Wanda abin da zai baka mamaki, kamar yadda na gaya maka sarki, ta tashi ne bata san wani abu ba sai ibada, sai karatu alqur'ani.
Na'am Sheikh.
Daga ibadan nan sai karatu alqur'ani. Kuma wannan ina gaya maka ni shaida ne, sai da duk wani tafiyan da za mu yi mu al'adar mu, mukan je gaban iyayen mu su mana addu'a, tunda mu mutane masu yawan tafiye-tafiye, kuma mu duk wani buƙata ta damuwa ta dame mu, mukan koma wajen su mu same su mu ce su mana addu'a. Sai da mun tashi ne a irin gidajen mu babu wani abin da ake face karantarwa da karatu. To da yawan lokaci idan za mu je, ko za mu tafi mu bi da sassafe, ko mun dawo mu dawo da daddare, billahi alazim ina mai gaya maka wannan abun ba da aka je ka samu tana zaune ne da calbinta a hannunta tana ibada.
Akbar Allah.
In kuma da safe ne zaka same tana karanta alqur'ani, haka da yamma zaka same tana karanta alqur'ani. Wani lokaci haka za mu tafi dukan mu uku, ga ni ga Sheikh Junaidu ga Sheikh Osho Alfati, haka za mu je mu shiga har gida, haka zaka je ka same ta.
Allah. Allah jikanta da gafara.
To wannan Sheikh Amir radiyallahu anhu ya mata shaida mai girman gaske, wanda ita sayyada Ummi irin alkhairin da ta haifar a gidanta akwai malamai gagga gagga wanda suka tashi suka yi karatu ta hanyanta. Musamman kuma alhamdulillah Sheikh Amir radiyallahu anhu ya aura mata almajirinsa wanda shine Shehu Malam Sani Almudarris, wanda shine mahaifin Shehu Albati.
Na'am.
Asalinsa almajirin Shehu Abul Fati ne radiyallahu anhu.
Eh, nawa na'am.
Shehu Abul Fati Maiduguri.
Maiduguri, na'am. Eh, asalin
Eh, asalinsa.
na'am.
Sannan kuma ya zauna a gidan Shehu Abul Fati, ya karanta a gidan Shehu Abul Fati, wanda da yawa ƴaƴan Shehu Abul Fati da yawa manya-manya daga cikin su sun yi karatu a hannunsa. Shi baban su Shehu Abul Fati din. Saka sai ya zamto shi kan Shehu Abul Fati da kaji an sa sunan, an sa masa sunan ne dan sunan shehin mahaifinsu shi Abul Fati, asali Abul Fati na Maiduguri.
Takwara. Okay, na'am, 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 na'am. Na'am.
To kuma da aka sa masa sunan, shi Abul Fati wata rana ya zo, sai shi baban su Mal Abul Fati namu, sai ya ɗauke shi sai ya kai shi.
Eh.
Yana gaban shi Aminu sai yake cewa a'a, ya ce wannan mai sunanka ne, shi ma sunansa Abul Fati ne.
Eh.
Sai ya kama hannunsa sai yake ce ka masa addu'a. Sai ya ce idan kai karatu zan baka sunana.
Na'am.
Shi Abul Fati ne Maiduguri. Yake kira Mal Abul Fati.
Eh, ya gaya.
Ya ce in kai karatu zan baka suna.
Eh, na'am.
Lokacin na yaro.
Eh, na'am.
Lokacin yana yaro.
Eh.
To amma alhamdulillah in ka duba za ka gani tarbiyyanta ne. Akwai wa Malam Alfati malam ƙarami, malami ne shi ma wanda kuma gwani ne a fannin ilimi, musamman a fannin larabci. Kuma yana da rubuce-rubuce shi ma a fannin larabci, kuma shi ma ɗanta ne, shi ne ma gaba da Malam Alfati wannan. To tana da yara wanda za ka iya cewa akwai maza huɗu, mata guda biyu, wanda dukansu ‘ya'yanta ne da jikoki da ta bari.
Na'am. Na'am.
To amma wanda alhamdulillahi da yawa aka san sa bai ɓuya ba shine Shehu Abdul Fati, wanda ko shi kaɗai ta haifa to alheri ya game. Domin babu wani irin ƙoƙarin da bayi wajen ba da kariya ga janabin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillah.
Ya haƙura, ya ɗauki dukkanin zagi, duk mai zagi ya yadda ya zage shi, amma a bar janibin Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kai ya yadda ka zage shi a bar janibin waliyan Allah, a bar janibin taɓa iyalan Annabi, a bar janibin taɓa sahabban Annabi. Ya yadda kai waliyan Allah ma ya ba da mutuncin iyayensa da kansa a bar janibin su.
Haka yake.